To a cikin shirin za ku ji akalla jarirai 10 ne suka mutu sakamakon ƙonewa lokacin da gobara ta tashi a sashen kula da yara na asibitin gwamnati da ke arewacin Indiya. Shugabannin ƙasashen yankin Asiya suna wani taron koli domin tattauna abubuwan da suka shafi yankin. Yayin da kuma gwamnatin jihar Borno Najeriya ke cewa ta hana amfani da keke mai lantarki saboda dalilan tsaro, su kuwa 'yan jihar cewa suke yi.
Gaskiya abu ne wanda ya sa mu cikin mawuyacin hali. Sabida yanayin yadda rayuwa yake yanzu da wahala ɗin nan, ba mu da wani hanya mafi sauƙi fiye da using da electric bike. Kuma kwata-kwata sayan da dakatarwan bai fi kwana 10.
A filin Lafiya Zinariya za ku ji mahimmancin yi wa yara rigakafin cutar malaria.
Gaskiya allura yana da muhimmanci saboda irin zazzaɓi zazzaɓi ko ciwo ciwon nan zaka ga yaro bare ba, zaka ga yaro yana da lafiya sosai, yana kau da cututtuka da yawa.
To za kuma mu je jihar Ondon Najeriya kai tsaye domin jin halin da ake ciki a zaɓen gwamna da za a fara nan ba da jimawa ba. Amma za mu fara da labaran duniya. Akalla jarirai 10 ne suka mutu sakamakon konewa lokacin da gobara ta tashi a sashen kula da yara na asibitin gwamnati da ke arewacin Indiya. Wasu ƙarin jarirai 16 kuma sun ƙone, yawanci cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Jami'ai sun ce matsalar wutar lantarki ce ta tada gobarar a sashen kulawa ta musamman, wato intensive care unit na asibitin gwamnati da ke garin Jhansi, inda tukwanen shakar iskar oxygen suka yi ta bindiga. Hotuna da bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda likitoci da jami'an lafiya har ma da ma'aikatan asibiti ke balla tagogi sakamakon hayakin da ya turnike sashen domin kuɓutar da yaran. Ana haka ne kuma sai gobarar ta tsananta. Firaminista Narendra Modi ya jajanta da kuma mika saƙon ta'aziyya ga iyalan mamatan da waɗanda suka jikkata da kuma shan alwashin gudanar da bincike cikin gaggawa. Daya daga cikin waɗanda zababben shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa a manyan mukaman waɗanda za su tafiyar da gwamnatinsa idan ya kama aiki yana fuskantar kakkausar suka. 'Yan sanda sun bayyana cewa tun shekarar 2017 ake bincike kan mutumin da shugaba Trump ɗin ya naɗa sakataren tsaron ƙasar, wato Pete Hegseth, kan zargin cin zarafi ta hanyar lalata a jihar California. Sai dai kuma ba a taɓa nasarar kama shi ba, kuma ya sha musanta zargin. Har wa yau kafafen yada labaran Amurka sun rawaito sojin ƙasar sun taɓa sanya Mr. Hegseth ɗin cikin masu tsatsauran ra'ayi a lokacin da suke aiki a ƙasashen Afghanistan da kuma Iraki. Shugaba Joe Biden na Amurka da takwaransa na China Xi Jinping sun yi gargaɗi kan wato matsin da za a shiga nan gaba. Shugabannin sun yi jawabin ne a wurare mabambanta a taron kolin ƙasashen yankin Asiya da ake yi. Tsokacin na zuwa ne daidai lokacin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke shirye-shiryen kama aiki, wanda batun ƙara kuɗin haraji na sahun gaba a gangamin yaƙin neman zaɓensa. Mr. Biden da ya jaddada mahimmancin alaƙa tsakanin Amurka da manyan ƙasashen yankin Asiya, musamman ma dai Japan da kuma Koriya ta Kudu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata babbar kotu a Argentina ta aike da sammacin kama wasu 'yan Brazil 61 waɗanda aka samu da hannu a harin da aka kai gine-ginen gwamnati bayan zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2020.
In January last year, thousands of Jair Bolsonaro supporters stormed Brazil's
Wakilin BBC ya ce a watan Janairun bara dubban magoya bayan Jair Bolsonaro su ne suka mamaye ginin majalisar da kuma kotun koli a birnin Brasilia domin nuna rashin jin daɗi kan shan kayan zaɓe da shugaba Jair Bolsonaro ya yi a neman wa'adin mulki na biyu. Sammacin da ya biyo bayan buƙatar hakan da kotun kolin Brazil ta yi, tuni kuma aka kama biyu daga cikin mutanen. Duk da cewa Mr. Bolsonaro aminin shugaban Argentina Javier Milei ne, a baya-bayan nan dai ya fara ɗaukar sabbin matakai kan masu aikata laifuka a ƙasashen su waɗanda suke fakewa a ƙasarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Shugaban ƙasashen yankin Asiya suna wani taron koli domin tattauna abubuwan da suka shafi yankin, inda shugaban China Xi Jinping da kuma shugaba Biden na Amurka za su yi jawabi. An dai shafe dare ana tattauna alaka tsakanin ƙasashen da kuma wadda ke tsakanin su da sauran ƙasashen duniya. Za a ci gaba da taron ne a yau Asabar. Ka fassarar rahoton David Bamford.
Japan ta ce Firaministan ta Shigeru Ishiba, wanda ya gana da shugaba Xi Jinping na China a karon farko gabanin taron, ya bayyana matuƙar damuwa a game da ayyukan dakarun Beijing a gabashin tekun China.
Sai dai shugaba Xi ya ja hankalin Japan akan buƙatar yin taka-tsantsan a game da wasu muhimman batutuwa, ciki har da batun da ya shafi Taiwan. Tun da farko dai shugaba Xi ya yi wasu kalamai da ake ganin suna nuna matsayarsa dangane da zaɓen Amurka wanda Donald Trump ya samu nasara, yana mai cewa akwai barazanar tabbatar da tsaro da alaƙa tsakanin ƙasashen duniya. Idan an jima a yau Asabar ne ake sa ran shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden zai gana da takwaransa na China.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton David Bomford. To sai kuma Najeriya, inda nan da 'yan kaɗan da 'yan mintuna ne masu kaɗa ƙuri'a a jihar Ondo za su fita domin kaɗa ƙuri'a domin zaɓen gwamna. 'Yan takara 17 na jam'iyyu daban-daban ne za su fafata a wannan zaɓen, wanda zai fi zafi tsakanin gwamna mai ci Lucky Aiyedatiwa na jam'iyyar APC mai mulki da kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Agboola Ajayi na jam'iyyar hamayya ta PDP. To kai tsaye daga birnin Akure muna tare da abokin aikinmu Umar Shehu 'Yan Leman ta waya. 'Yan Leman, barka da safiya.
Yau barka ka dai, Badriya.
Yawwa, to yaya aka tashi a nan birnin Akure?
To yanzu dai za ce gari ya waye, kuma al'ummar jihar ko kuma ce mazauna jihar Ondo wato sun shirya domin kada kuri'ar su bayan shekaru 4 suka gabata da aka yi zaɓen gwamna. To kuma wannan karo ma sun fito kwansu da kwarkwatar su bisa la'akari da cewa akwai akalla mutum miliyan 2 da za su kada kuri'unsu. Saboda haka kusan yanzu mutane da yawa sun fara fitowa suna kan layi, wanda ma wasu wurare duk da jami'an wato hukumar INEC sun fito, to amma kuma za ki samu da yawa da wasu wuraren akwai wato jama'a sun fito suna jiran jami'an wato hukumar su zo domin kada ƙuri'unsu. Sai dai karki manta cewa yanzu haka a Akure, babban birnin jihar, wato akwai zaman lafiya sosai, sannan kuma jami'an tsaro na ta girmawa bisa la'akari cewa akwai akalla jami'an tsaro wato na haɗaka sama da 30,000.
Shin 'yan Leman, ya yanayin su kuma al'ummar na birnin Akure suke? Akwai kamar misali zakwaɗi da karsashi sosai?
Fiye da yadda kike tsammani. Shi yasa nace miki an samu wato abin da faru shine idan muka la'akari da shekara 2020, yawan mutane da suka kada ƙuri'un su ba su wuce miliyan 1 ko kuma a ci wani suka samu rijista miliyan 1.600, da kuma yanzu da ake da miliyan 2 da wato 50. Kin ga akwai wata alama ta zakuwa da kuma wato kawo wani abu da suke so su samu ga daga jam'iyya ko kuma dai abun da ya shafi wannan zaɓe. Abun da ya bayyana shine wato mutanen wannan jiha wato mutane ne wato suke da son zaman lafiya, sannan kuma suka yi imani cewa za su iya kawo sauyi ne kawai ko ta wace siga ce ta hanyar amfani da ƙuri'unsu. Shi yasa wato ƙungiyoyi daban-daban suke ta kira cewa maza da mata su fito, wanda suka cancanci wato kada ƙuri'unsu su kada ƙuri'unsu a yau.
Leman, na san cewar idan aka ga an girke jami'an tsaro sosai a lokaci irin wannan na zaɓe akan samu ɗan fargaba haka. Su mutanen Akure babu wata fargaba ganin an jibge jami'an tsaro kusan 33,000?
To a gaskiya wani abu ne da ake ta mamaki, ni kana nake mamaki wato yadda ake cewa za a yi ta samun tashi hankali. To amma saboda wato irin tauna tsakuwa da domin a yi tsoro da su jami'an tsaro suka yi da kuma irin jawabin da kakakin rundunar 'yan sanda wato a Jimo biyar faɗa ko wato ya nuna cewa lalle akwai buƙatar wato mutane su sani duk mutumin da aka samu wato ya aikata wani abu da ya shafi wato karya dokar zaɓe to ya kuka da kansa, domin jami'an su suna nan kuma ko ta ina. Karki manta kuma ɗaya daga cikin abun da ba suka nemi don tabbatar da cewa aikin su ya yi kyau, sun ci hatta ita wannan ƙungiyar ta Amotekun wato ba su ba ta izinin ta aiwatar da wani abu da ya shafi tsaro ba. To za a ce dai akwai zaman lafiya, sannan kuma akwai jami'an tsaro ko ta wace siga da ake tsammani domin tabbatar da wannan zaɓen ya gudana. Sannan kuma sauran su kansu kungiyoyi da kuma 'yan jarida da makamantansu kowanne wato an ba shi tsaro domin tabbatar da cewa sun aikin su bil haƙƙi da gaskiya.
To 'yan Leman, muna godiya. Idan akwai ƙarin bayani ma ji a shirye-shiryenmu na gaba da kuma ƙarin bayanin da zaka turo da za a saka a shafukanmu na intanet. Abokin aikinmu kenan Umar Shehu 'Yan Leman daga birnin Akure na jihar Ondo. To al'ummar jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya kuma kokawa suke yi kan yadda suka ce matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na hana amfani da kekuna masu amfani da lantarki ya haifar musu da matsala a ɓangaren sufuri. Gwamnatin jihar dai ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne saboda magance matsalar tsaron da jihar ta daɗe tana fuskanta. Sai dai kuma matakin ya gamu da suka daga jama'a da dama, inda suka ce keken ba shi da wani gudun da za a yi amfani da shi wajen aikata laifin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mazauna jihar Borno dai sun yi wannan korafin ne da suka danganta da abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum sakamakon hana su amfani da waɗannan kekuna masu amfani da lantarki. Galibinsu sun ce sufuri ya tsadar da akan tilas suka zaɓi wannan hanya, sai gashi murnar su na neman komawa ciki. Muhammad Mamman na daga cikin waɗanda suka ce matakin haramcin amfani da keken ya haifar musu da damuwa.
Keken nan tana taimaka mana sosai a uzurrukan da muke na yau da kullum, musamman ma a wannan lokaci da ake tsadan man fetur. Wannan keken ni na saya ma ina ganin bai wuce kwana 5 ba aka zo aka hana.
Daga cikin 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ma sauran magidanta da suka sayi kekunan na ganin hujjar da jami'an tsaro suka ɗauka na hana amfani da ita bata gamsar ba, kasancewar ba su da wani gudun da za a yi amfani da su wajen aikata laifukan da suka shafi tsaro. Muhammad Nur wani ne da ya saya mahaifinsa irin wannan keke, ga kuma abin da ya shaida min.
Gaskiya abu ne wanda ya sa mu cikin mawuyacin hali. Sabida yanayin yanda rayuwa yake yanzu da wahala ɗin nan, ba mu da wani hanya mafi sauƙi fiye da using da electric bike ɗin nan wanda ake cewa keke mai amfani da caji kenan. Kuma kwata-kwata sayan da dakatarwan bai fi kwana 10 zuwa sati.
Kazalika gwamnatin jihar Borno dai ta kare wannan mataki da ta ɗauka, inda ta ce an kwashe tsawon lokaci dokan nan da ta hana amfani da babura a duk faɗin jihar na aiki. Kan haka ne ma 'yan sanda suka ga dacewar saka haramcin amfani da duk wani abu mai nasaba.